Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, shirin da muke karanta muku littafin Aliyu Gadanga, wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Aliyu fitowa ya daga ofis ɗin Vice Principal ɗin ransa a ɓace, ya nufi bakin gate. Hannu kawai ya saka ya tsaye da ɗan acaɓa, yana hawa ya kalli Sani mai adaidaita sahu ya ce masa, "Ka je kawai, mun gode." Daga haka bai ƙara ce masa komai ba, ya ce wa mai mashin ɗin ya ja su tafi. Sani binsa kawai ya yi da wani kallon mamaki ganin yadda Aliyun ke fitar da wani huci kamar mayunwacin zaki saboda tsananin fushi. A ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Shi Aliyu gani yake yi mai mashin ɗin baya gudu sosai, ji yake kamar ya yi tsalle ya gan shi a gaban Aziza. Shi yasa suna kawowa gida ko gama tsayawa mai mashin ɗin bai yi ba ya dira. Hannu ya saka cikin aljihu ya ciro wallet ɗinsa, ya ɗauko 1000 ya miƙa wa mai mashin ɗin. Yana ƙoƙarin bashi canji amma kamar kiftawa da bismillah ya shige gida da gudu sai ka ce wani walƙiya. Cike da mamaki mai mashin ɗin ke bin sa da kallo, sannan ya juya akalar mashin ɗinsa yana faɗin, "Ina ga rabona ne ke jana." Ya faɗa yana buga mashin ɗin ya bar layin a guje yana waige-waige wai don kada Aliyu ya fito karɓar canjinsa. Shiko Aliyu yana shiga gidan ya ci karo da gwaggwana zaune a tsakar gida. Ta zabga uban tagumi da ta ga ya shigo ne kamar walƙiya ya faɗa sashensa. Da hanzari ta bish tana faɗin, "Gadanga, lafiya? Menene ya faru?" Leka ɗakin nasa ta yi ta ci karo da shi ya fito da ƙaramar bindiga a hannunsa. Baya gwaggo ta ja tana faɗin, "Mun shiga uku Gadanga, me za ka yi da bindiga kuma?" Kallon gwaggo yana faɗin, "Wallahi gwaggo, yau zan yi kisa a unguwar nan, ki matsa min daga hanya don Allah." Ya faɗa idanunsa sun canja launi saboda fitina, ga naman jikinsa na rawa, gaba ɗaya fuskar Gadanga ta canja. Baya gwaggo ta ja tana kiran sunan Allah, da hanzari ya fice. Ai da gudun hanzari gwaggo tarfa masa baya tana faɗin, "Kai, kai Gadanga, don Allah ka dawo, ka rufa min asiri don darajar ma'aiki." Haka take ta faɗi tana bin sa, ko hijabi ba ta da shi, kawai sai ta ga ya shige gidansa Azima. Ai da gudu ta mara masa baya har tana harɗewa za ta faɗi saboda tsananin tashin hankali. Inna Ramatu ta fito daga ban ɗaki kenan Aliyu ya faɗo gidan da bindiga tsirara. Yana ganin Inna Ramatu ya nufe ta ya nuna ta da bindiga yana faɗin, "Ina ‘yarki?" Sandarewa Inna ta yi saboda razana. Butar da ke hannunta ta subuce ta faɗi. Yawun bakinta kuwa ya kafe tana kallon fuskar Gadanga, ga kuma bindiga tana gani tsirara wanda bata taba gani ba sai dai a fina-finan Indiya. Ai bata san lokacin da fitsarin da bata san da shi ba ya zo. Daga mata tsawa yayi yana faɗin, "Nace miki ina Aziza?" Da ido Inna Ramatu ta nuna masa Aziza da ta fito daga ɗaki, jin muryar Gadanga cikin fushi. Ai yana ganin ta ya juya kanta ya saka mata bindiga a goshinta sannan ya ce, "Kneel down." Daidai lokacin da Goggo ta shigo tana haki tana faɗin, "Bari Gadanga, don Allah, allurar taka ta yi haƙuri ta bari idan ka koma can barikin naku sai ta tashi ka yi dukkan abin da za ka yi. Amma don Allah ka ajiye bindigar nan yanzu." Haka take ta faɗa tana roƙonsa, amma ko jinta baya yi. Ita ko Inna tsugunawa ta yi, domin zawo da fitsari ne suke biyo ƙafafunta saboda tsabar tsoro. Fuskarta kuwa ta jiƙe sharkaf da hawaye saboda tsoron Gadanga da abin da ke hannunsa. Aziza da ta ga bindiga tsirara sai ta tsorata, da hanzari ta saka gwiwoyinta a ƙasa tana raba idanuwa. Ƙara saita ta yi yana faɗin, "Duk abin da na tambaye ki ina son na ji ansa. Sannan kuma idan kika faɗa min ƙarya sai na haɗe ƙwaƙwalwar kanki da wannan garin." Baya Aziza ta ja bakinta na rawa ta ma kasa magana. Kallonta yayi sannan ya ce, "Ina Azima, ina kika kai ta? Wallahi idan kika buɗe baki kika faɗa min ƙarya sai na ci ubanki, kin san na san komai ko?" Da hanzari ta ɗaga masa kai alamar haka ne. Baya ya ja sannan ya ce, "Gaya min tana ina, ina kika kai ta bayan kun bar ofis ɗin principal kin ba da report akan cewa za ta koma gida wai ba ta da lafiya? Maza ki faɗa min daga nan sai ina kuka je?" Tuni Aziza ta fashe da kukan tausayin kanta, bakinta na rawa ta ce, "Gidan Baba Ade." Sauke bindigar yayi ya maida ita aljihu sannan ya ce, "To maza ki shirya mu je. Goggo, mu je gida. Bar na ɗauko mota mu je gidan Baba Ade. Yau ɗin nan za mu ji me wannan yarinyar take nufi da mu ne." Kada kai goggo ta yi sannan ta ce, "Lallai kar ka raina mutum.
Aziza, al'amarinki akwai ban tsoro a ciki. Tana gama faɗin haka ta fice daga gidan. Suna fita Inna ta rarrafo ta isa ga Aziza tana faɗin, Allah ya isa tsakanina da ke. Ban miki kashedin ki fita harkar Azima ba? Ai gashi nan kin janyo wa kanki masifa kuma kin janyo mana. Kalanta Aziza ta yi sanin ta ce, ni ba hanyar Aziza na shiga ba Inna. Abin ƙaunata da muradina nake ƙoƙarin ƙwatowa daga hannunta don ya zama nawa ne ni kaɗai. Cikin mamaki Inna Ramatu ta ce, abin ƙaunarki kuma? Ke Aziza, ko ganin bindigar nan ne yasa kika fara zaucewa? Dariyar yaƙe Aziza ta yi babu alamar nadama a ranta ta ce, eh, da gaske nake Inna, duk abin da kika ga ina yi to ba dan kowa nake yi ba sai dan yaya kaftin. Ina matuƙar son sa tun ina 'yar shekara 12 a duniya. Bayan Inna ta ja tana dafe ƙirji saboda yadda kalmar ta girgiza ta. Bata samu zarafin magana ba Gwaggo ta shigo da hijabinta ta ce, maza Aziza, taso mu je, yau ƙaryarki ta ƙare insha Allah. Har ita Azimar za ta fahimci ko ke wace ce. Kodar Aziza bata ji ba. Ta shiga ɗaki ta ɗauko mayafi ta fito tana faɗin, muje, dama na shirya wa zuwan wannan ranar da sirrin ɓoye zai fito sarari. Gwaggo ce ta take mata baya, ai da gudu Inna Ramatu ta bisa har waje a gaban idanunta Gwaggo ta tura Aziza a bayan motar Gadanga, ita kuma ta shiga gaba, ya ja da gudu suka bar layin zuwa gidan Baba Ade. Ita ko Azima ko da ta je gidan Baba Ade banda gaisuwa babu abin da ya shiga tsakaninsu. Baba Ade ta yi tambayar duniyar nan amma ta yi mata banza. Ta ce mata lafiya bata je makaranta ba ne ta zo nan? Gwaggon nata ta san za ta zo gidan nan kuwa, amma Azima ƙememe ta yi mata banza. Daga ƙarshe Baba Ade ta zura mata ido kawai. Sai da ta ga rana ta yi sanyi sannan ta fara yi wa Azimar faɗa akan ta tashi ta tafi gida kada a neme ta. Amma abin da ya bata mamaki shine sai Azimar ta ce ba za ta ƙara komawa gidan Gwaggo ba, ita a nan za ta zauna. Da Baba Ade ta nemi jin dalili sai Azimar ta saka mata kuka har da shishsheka, saboda mamaki ma kasa magana ta yi. Abin ya ɗaure mata kai sosai, a ranta ta ƙudura niyyar tana gama tuwon dare za ta fice zuwa gidan Goggo domin jin ba'asin abin da ya faru. Fitowarta kenan daga kicin ta ji sallamar Goggo tana amsawa bayan ta ga dangane sai kuma Aziza da ta biyo baya kamar munafuka. Baki Baba Ade ta riƙe tana musu maraba, da hanzari ta buɗe musu tabarma da ke naɗa a ƙofar ɗakin tana faɗin, maraban ku Suwaiba, daman nima yanzu nake shirin zuwa wajen ku, maraban ku. Ashe har da mai gida, ko daman dalilin ka ne sakar can ta yo muku yaji har da kukan ba za ta koma ba. Kalanta kawai Aliyu ya yi sannan ya ce, Baba, ina Azimar? Ya faɗa cikin kakkausar murya. Kallonsa Baba Ade ta yi sannan ta ce, lafiya kuwa, tana ciki. Nan ta shiga kwalawa Azima kira. Ita ko Azima tun shigowar su ta ji gabanta na ta faɗuwa. Bata ƙara tsorata ba sai da ma ta ji maganar yaya kaftin a cikin fushi. Bayan ƙofa ta makale tana jin Baba Ade na kiranta amma ta yi mata banza. Takawa ya yi zuwa ƙofar ɗakin yana faɗin, barta Baba, ba za ta fito ba, ƙila sai na shiga na fito da ita. Ai Azima na jin haka ta yi wuf ta fito tana rarraba idanu. Ganin Goggo ya sa jikinta ya yi sanyi, bata ƙara tsorata ba sai da ta ga Aziza a gefe, idanunta sun yi jawur alamun ta sha kuka. Gefe kuma ga yaya kaftin sai wani banzan kallo yake jefa mata. Baya ta ja tana shirin komawa ɗaki. Taku ɗaya ya yi zuwa biyu ya cafko ta. Kai tsaye gaban Goggo ya durƙushe ta yana faɗin, tambaye ta Goggo me yasa ta aikata abin da ta aikata, dan ni idan kuka bar ni da ita wallahi zan iya sumar da ita da duka saboda yadda take bani haushi. Baba Ade ta dungure mata kai tana faɗin, ai yanzu kya buɗe baki ki yi magana tunda ni kin raina ni kin ki faɗa min me aka yi miki. Kuka Azima ta fashe da shi ta ɗago tana kallon Aziza wacce ta kau da kai tana wani hura hanci. Hannunta Goggo ta kama tana faɗin, Azima, wai me ya faru ne? Tunda lokacin tashinki daga makaranta yayi muka ga baki dawo ba, wallahi ni daga danga ba mu huta ba. Me ya faru? In za ki zo nan ai sai ki faɗa mana mu sani ko don kada hankalinmu ya tashi. Kallonta Azima take sannan ta kama hannunta ta juya tana kallon Aziza. Tsawa Aliyu ya daka mata yana faɗin, ki mana bayanin duk abin da ya faru. Domin ita ɗin ta ce yau bata ganki ba kwata-kwata a makaranta, alhali kuma a report ɗin makaranta ya nuna cewa tare da ita kuka je shigar da report ɗin da zaki koma gida ba kya jin daɗi. Ko ba haka ba ne? Ya faɗa yana kallon Aziza. Sun koyar da kai ta yi bata yi magana ba. Mamaki ne ya kama Azima, bakinta na rawa ta ce, Aziza, haka muka yi da ke? Baba Ade ta shiga ruɗani sosai, nan ta ƙara dungurewa Azima kai tana faɗin, to mu faɗa mana ya kuka yi da ita don mai garinku.
Sun koyar da kai Azima ta yi, sannan ta kwashe dukkan abin da Aziza ta faɗa mata ta faɗa. Ta ƙara da cewa ita ta ce na zo nan, kuma ko Baba Ade ta tambaye ni kar na ce mata komai, kawai na matsa kuma na tubure na ce lallai ba zan koma gidan Goggo ba. Bayan an kwana biyu kuma sai na tada balli na ce, katsai ta Baba Ade ta yi cikin takaici da hawaye ta ce, sai ki ce me? Azima ta ce, sai na ce ya sake ni. Jin haka Baba Ade ta rabka salati, Goggo ma salatin ta yi, suna yi suna kama baki, suna kallon Aziza kuma suna mamakin yadda yarinya kamar Aziza ta iya haɗa wannan makirci. Ko wata uwar matan albarka. Shi ko Aliyu ba Aziza ce ta bashi mamaki ba, Azima ce. Ashe haka take da wauta? Saboda haushe bai san lokacin da ya matso kusa da ita ba. Babu tsammani kawai suka ji ya wanke Azima da maruka har biyu. Saboda azaba da zafin mari sai da ta kife a ƙasa akan cinyar Goggo. Dafe kuncinta Azima ta yi da duka hannunta biyu domin kwata-kwata jinta ne ya ɗauke na tsawon wasu mintuna. Baki ta ɓare za ta fashe da kuka, ya yi saurin daka mata tsawa yana faɗin, ki rufe min baki. Wallahi idan kika yi min kuka a nan wajen yadda nake jin haushinki sai na tattaka ki babu ruwana. Tunda ke kwakwalwar tumaki ne da ke, banzar yarinya kawai mai tunani kamar ɓeraye. Baba Ade ta ce wannan ai tunanin tattabaru ne, ai da ka ƙara wa sakarya mara wayo ma. Yanzu a ce ki zauna yarinya ƙarama tana wasa da hankalinki? Haba Azima, sai ka ce wata sauna, shekara 5 fa kika bawa Aziza. Aiko ya ci a ce duk wasu dabarun duniya da wani tuggu kin gama sani. Rungume ta Goggo ta yi tana faɗin ya isa baba, ai gashi gaskiya ta yi halinta yanzu. Sai ta faɗa mana menene dalilinta na yin haka. Ta faɗa tana kallon Aziza wacce idanunta ke tsakarka babu alamun nadama ko kaɗan a tare da ita. Kusa da ita Aliyu ya matso yana faɗin gaskiya kin burge ni sosai, ga ki da ƙananan shekaru amma tunaninki ya girmi wayanki. Da Allah za ki iya faɗa mana me kike nema a wajenmu? Shin bayan Azima kike son gani ko kuwa bayana? Eh, da Allah ki faɗa mana muna jinki. Idan ba so kike na tilasta miki ki faɗa ba. Dan murmushi Aziza ta yi sannan ta ce, ai ko baka tambaye ni ba ya zama dole kowa ya san wannan gaskiyar. Ba Azima ce ya dace ta mallake ka ba, ni ce nan na dace na mallake ka. Da mamaki Goggo da Baba Ade ke kallanta, balle Azima da ta bar jin zafin marin saboda kalaman Aziza. Shiko Aliyu ko a jikinsa, don dama tuni hasashensa ya ba shi hakan. Ci gaba ta yi da faɗin, ni na fara son ka tun ban san wani abu da ake kira da soyayya ba. Na so ka tun ina yarinya ta, da son ka na tashi da kuma shi na girma a jikina. Duk duniya babu wanda nake so nake kishi irin yaya Kaftin. A duk duniya na tsani in ga wata mace na raɓar ka ko da mahaifiyarka ce. Na tsane ki Adda Azima, wallahi ban taɓa yi miki kallon ‘yar uwata ba sai maƙiyata. Ko shiga jikinki da na yi don na cimma burina ne, na mallaki muradin raina. Amma kash, duk wata gadar zare da na ƙulla miki sai ki tsallake ta hanyar yaya Kaftin. Wannan karan na ɗauka ba za ki sha ba, saboda sanin yadda ƙwaƙwalwarki take kamar dusa, saboda rashin lissafi. Amma sai gashi komai ya kwaɓe, amma duk da hakan ban sare ba, don hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. Matuƙar igiya ukun da ke tsakaninki da yaya Kaftin na reto a kanki, saboda haka ki sani, a nan duniya ke ce babbar maƙiyata, kuma babu wacce na tsani gani kamar ki. Ta faɗa tana fashewa da kuka. Daskarewa Goggo da Baba Ade suka yi, ita ko Azima ta yi mata zuru kamar wacce aka sassaƙa. Shiko Aliyu murmushi yake saki sannan ya taka zuwa gabanta, ya tsugunna yana faɗin ban wani ji mugun mamaki ba. Mamaki na ɗaya na yadda duk kuɗin da Baba da Goggo suka kashe a kanki asara kaɗai suka yi daga boko har Islamiyya. Ba kya gane komai in ban da tsabar jahilci kina tsammanin zan saki Azima ne? Ke bari ki ji, ko da na sake ta kina nufin zan iya auren ki ne? Gaskiya ta wannan fannin kina da tunanin kifaye. To wallahi ko da Azima mutuwa ta yi kuma matan duniya kaf suka ƙare, wallahi sai dai ki mutu, ni ma na mutu, amma ba zan aure ki ba, domin na fi tsanar ki fiye da yadda na tsani mutuwata. Ya faɗa cikin tsawa da amo mai sauti, sannan lokaci ɗaya ya miƙe ya saka ƙafa ya sharɓo ƙafafunta, ta zube a ƙasa ya ce, kin san Allah, kin ci daraja ɗaya, kyaɗiyar Malam Lawal ce mahaifi ga Azima. Ba don haka ba, da yau kin gwammace kiɗa da karatu. Amma wannan ya zama na ƙarshe, don zan yi miki kashedi akan Azima. Ki fita daga hanyarta. Idan kika ƙara shigowa gona ta har na kama ki, to ina tabbatar miki sunanki matacciya. Saboda haka ki fice ki bani guri. Banza kawai, fuska kamar mutuniyar arziki.
Miƙewa ta yi tana dariya, lokaci ɗaya kuma hawaye ya zubo mata ta ce, "Ki rubuta ki ajiye Azima, zan dawo gare ki ko ba yau ba." Tana gama faɗar haka ta fice da gudu. Gwaggo ce ta bi ta da faɗin, "Aniyar ki ta bi ki mai bakin hali, insha Allah sai sharrin ki ya koma kanki." Ita ko Baba Ade gaba ɗaya lamarin ya tsorata ta, ta ma kasa magana. Azima kuwa kuka take yi sosai kamar wacce ta zauce. Yau ita ce ‘yar uwarta ke neman ganin bayanta. Tunda suka taso bata taɓa jin zuciyarta ta bata wani mugun nufi akan Aziza ba. Kullum tana kallonta ne a matsayin ƙanwarta mafi soyuwa a gare ta. Amma ashe ashe ita babu hakan a ranta. Wani abin takaicin ma wai mijinta take so. Oh duniya, ina zaki da mu? Haka Baba Ade take ta maimaitawa, sannan ta ce, "To sakarya, ko kuma na ce sauna, kin dai ji da kunnen ki ko? To sai ki zama mutum, kina ji kina gani ita ce makiyarki mai son ganin bayanki. Idan zaki miƙe ga kanki ki zama mai wayo da lura da abubuwa to. Idan kuma zaki ci gaba da sakarcin ne, Allah ya baki sa'a, ke ce zaki sha wuya." Gwaggo dai lallashin Azima kawai take yi, shi ko Aliyu yana gefe ya harɗe hannuwansa a ƙirji, wayarsa da ke aljihunsa ce ta ɗau ƙara. Fito da ita yayi sai ya ga Mejo Sadiq ne, kila wani aikin ne ya taso. Hanyar waje yayi yana faɗin, "Gwaggo, ku same ni a waje." Daga wayar yayi yana faɗin, "Hello sir, okay sir, nagode." Ya faɗa sannan ya yanke kiran yana furzar da iskar bakinsa. Daidai lokacin da Gwaggo ta fito ita da Azima, Baba Ade na biye da su suna yin sallama. Mota ya faɗa su ma suka shige. Suka yi wa Baba Ade sallama suka bar ƙofar gidan. A mota Azima ta ishe su da koke-koke. Ran Aliyu ya ɓaci, cikin fushi ya ce, "Dalla malama, ki wa mutane shiru. Idan ba haka ba yanzu na tsaida motar nan na fito da ke na yi miki dukan tsiya. Kin ga sai ki yi kukan mai dalili." Guma Azima ta yi da bakinta don bata manta zafin mari ba. Suna zuwa gida Gwaggo da Azima suka shige cikin gida. Shiko gareji ya buɗe ya saka mota, sannan ya samu su Gwaggo a falo tana ƙara bawa Azima baki tare da yi mata nasiha. Daga bakin ƙofar ɗakin ya tsaya yana faɗin, "Gwaggo, ta shirya kayanta, gobe zan koma Kaduna sai mu wuce tare da ita, dan ban ga amfanin zamanta a nan ba. Banda ƙarin sakarci babu abin da take koyowa." Jinjina kai Gwaggo ta yi tana faɗin, "Eh, kayi tunani. To amma wani hanzari ba gudu ba, ya zancen makarantarta? Kaga fa bata ƙarasa ba." Kai tsaye ya ce mata, "Na gama tsara komai, idan lokacin biyan jarabawar NSS3 yayi zan biya mata, idan lokacin rubuta jarabawar yayi sai na dawo da ita ta rubuta. Alabashi idan jarabawar ta fito sai na samar mata wata makarantar a can ta ci gaba da zuwa." Yadda kai Gwaggo ta yi sannan ta ce, "Shawara mai kyau Gadanga, Allah ya yi maka albarka, gwara ka ɗauke ta, dan ni al'amarin Aziza da uwarta ya fara bani tsoro." Rausayar da kai kawai yayi ya fice zuwa sashensa, shi ma kayansa ya shiga shiryawa saboda wannan karan zai ɗauki lokaci, don kiran da Mejo ya yi masa akan horar da wasu bataliyan ƙananan sojoji ne, kuma shi aka wakilta. Sai gashi kuma abin ya zo masa a daidai, gwara ya tafi da ita ta canja environment, kila ta canza daga Azima wauta zuwa Azima babbar yarinya. Washe gari tunda duku-duku Gwaggo ta gama shirya Azima tsaf da duka kayanta, ta saka ta ta yi wanka ta shirya cikin wani leshi mai ruwan ƙasa da zanen fulawa a jikinsa. Sai farin hijabin da ta sanya wanda ya wuce gwiwarta da kaɗan. Gwaggo na cikin shirya mata sauran kayan nata a cikin babbar akwatinta wacce ta siya mata. Gadanga ya tarar da su cikin ɗaki, shi ma cikin shirinsa na riga da wando, rigar light blue ce, sai wandon kuma baƙi. Kafarsa sanye cikin wani rufaffen takalmi baƙi, kansa kuwa sanye da hula pickup, sai wata katuwar jakar bayansa wacce take rataye a bayansa. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci ya mallaki dukkan zati da jarumta. Gwaggwana ganinsa ta ce, "Ba dai wai har ka fito ba Gadanga?" Rausayar da kai yayi sannan ya tsugunna ya gaishe ta. Ta amsa tana faɗin, "Kwa tsaya ku karya ko Gadanga, kuma sai ka biya da ita ta yi wa kakarta sallama, tunda tafiya ce ba yau ko gobe za a dawo ba saboda halin rayuwa." Miƙewa Gadanga ya ce, "Gwaggo, na yanke wata shawara, kawai ke ma ki shirya naki kayan mu tafi tare da ke har da Baba Adan. Yanzu nan na gama yi wa Baba bayani. Alabashi idan za mu tafi sai ta shiga ta yi sallama, ko ya kika gani?" Dan jim Gwaggo ta yi tana kallon Azima wacce ke zaune a gefen gado ta yi raurau da ido. Kada kai ta yi sannan ta ce, "Eh, kuma kai ma ka ce wani abu. Bar na shirya sai mu biya mu ɗauki Baba Adan. Na san ba matsala. Na san ko kawunka zai ji daɗin ganina. Dan duk sanda muka yi waya sai sun dinga yi min ɗan biki shi da Umaima." Murmushi Gadangaye ya ce, "Ke ma Gwaggo kin nace wa Gomben nan Kamar wani ne ya kafe ki a ciki, ko dai ko dai. Ƙeyarsa ta daka da rigar da ke hannunta tana faɗin, ko dai me, ja'iri, fita falo ka jira mu, ga mu nan zuwa, ɗan yi kawai. Dariya yayi yana faɗin, Allah ya baki haƙuri gwaggon Gadanga. Aini babban burina shine mu tafi bariki tare mu yi zaman mu mu uku. Na tabbata Azimar taki za ta fi jin daɗin zama sosai. Kallon Azima gwaggo ta yi suka yi murmushi a tare. Kada kai gwaggo ta yi tana faɗin, Allah ya shirya min kai Gadanga. Cikin lokaci gwaggo ta gama haɗa nata kayan, dama ta yi wanka, karyawa kaɗai suka yi, suka kulle ko'ina suka fito. Aliyu shi ya kwashi akwatunan ya saka sa mota bayan ya fito da motar daga gareji. Gwaggo da kanta ta tasa Azima zuwa cikin gidansu domin ta yi bankwana da mahaifinta. Ko da suka shiga cikin gidan suna sallama, babu wanda ya leko sai Malam Lawal. Nan fa ya tasa Azima a gaba yana mata nasiha sosai tare da horar da ita haƙuri da kuma yin biyayya ga mijinta. Daga ƙarshe ya dafa kanta yana faɗin, Allah ya miki albarka Azima, ya kuma albarkaci auren ku ke da Aliyu, ya kare ku da dukkan sharri. Allah ya kaɗe dukkanin fitina tsakaninku ya kuma ba ku zuri'a ɗayi ba. Tashi ki je, Allah ya tsare hanya ya kuma kai ku lafiya. Da amin take amsawa tana kuka sosai, hawayenta na shatata, wanda ita kanta goggo sai da ta yi ƙwalla. Sun miƙe za su fita kenan Azima ta waiga ƙofar ɗakin Inna Ramatu wacce ke tsaye, ganin ta waigo sai ta yi saurin sakar labulen ta koma. Kada kai ta yi, sai kuma idan ta karab kan ɗakin da suke kwana ita da Aziza. Nan ta hango ta a jikin windon ɗakin tana hawaye. Kallon ido cikin ido suke wa juna, kowace da abin da take sakawa a ranta. Sannan Azima ta juya tana share kwalla ta bi bayan goggo suka fice, tana wa gidan wani kallo mai kama da na ƙarshe. Suna fitowa ko ganin Azima tana kuka bai sa Gadanga ya tambayi ba'asi ba. Suka shiga mota suka nufi gidan Baba Ade. Ko da suka shiga cikin gida, Goggo ta kora mata jawabi. Baba Ade guda ta saki tana sakawa Gadanga albarka tare da fatan nasara. Bata ɓata lokaci ba ta shiga ciki ta gyara jikinta, ta ɗauko 'yan kayanta kala biyu ta rufe ɗakinta. Ta bawa matar da ta sa haya a gidan mukulli suka fito suka shiga mota. Da kira Azima tayar da ta shiga gaba, sai da goggo ta yi mata jan ido. Shi ko Aliyu ko kallo Azimar ma bata ishe shi ba. Dan maganar gaskiya haushinta har yanzu bai gama sakinsa ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.